Akwai wani abu da yake sa bawa ya samu lada warwas. Mun faɗi ɗaya gefen, to wani gefen ne wanda ya haɗe wancan da wannan. Misali, mutum ya lazimci Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat, Allahumma ighfirli walil muslimin wal muslimat. Wannan ladar da ke cikin wannan addu'a, banda Allah babu wanda ya san iyakarta. Allahumma ighfirli walil muslimin wal muslimat, ya Allah ka gafarta mu da musulmai maza da musulmai mata, duk adadin musulman duniya duka fa da kika roƙa masu gafara, to adadin su baki ɗaya kina da ladar su saboda wannan kyakkyawar addu'a da kika yi masu. Wannan babban al'amari ne da ya kamata kowane mai lura a cikin addu'o'inmu mu yawaita addu'a da Allahumma ighfirli walil muslimina wal muslimat. A can a cikin kwanakin da suka gabata mun faɗi Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat. Duk wanda yake yawaita roƙa ma mu'minai maza da mu'minai mata gafara su 27 a kowace rana, Allah yakan yalwata musu, yakan arzuta su ta inda suke tsammani da inda ba su tsammani. Yasa har Ubangiji subhanahu wata'ala ke cewa fa'alam annahu la
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa fa'alam, in baka sani baka yi sani farko, cewar annahu la ilaha illallah, cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Sai Allah ya ce wastaghfir li zambik, ka roƙi Allah gafarar zunubanka. Sai me kuma? Sai Allah ce walil mu'minina wal mu'minat, kuma ka roƙa ma mu'minai maza da mu'minai mata gafarar zunubansu. Wannan babban al'amari ne, domin duk lokacin da ka ce ko kika ce Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, ya Allah ka gafara ga mu'minai maza da mu'minai mata, adadin su duk duniya, za a rubuta miki lada, Allah zai biya miki buƙata ba tare da kin roƙi Allah ba.